Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Saratu ta ce, "Bari ki ji na faɗa miki, idan har kina son ki tsira da aurenki, wallahi ki natsu, ki mini biyayya, idan ba haka ba ki tafi gidanku tun yau. Ni Nura na aura, zamansa zan yi, ba na wata shegiya ba. Saboda haka ki kama kanki, ki yi harkar ki na yi tawa. Ina ne ɗakin da ya bani?" Ta ƙarashe da tambaya tana yi mata wani matsiyacin kallo. Hassana ta cika da mamaki jin wai wannan ita ce amarya, kuma ta zo jeran kaya da kanta. Ta ce, "To ai tunda zaman shi zaki, sai ki kira shi ya zo ya nuna miki ɗakin." Ɗaya daga cikin 'yan rakiyar ta yi tsaki ta wuce ta bankaɗe ɗakin Hassana, ta duba ta dawo, ta buɗe ɗayan ɗakin ta ce, "Ku kwaso kayan don Allah, ni raina ya fara ɓaci. Kar na daki 'yar mutane a ce ban yi daidai ba." Hassana ta ce, "Ni za ki daka? Ai wallahi ko Nura bai isa ya dake ni ba, ballantana ke ƙawar 'yar karere." Ɗaya ta ce, "Lallai Saratu, da alama kin gamu da gabanki, sai ki ɗaura ɗamara." Ta faɗa da gatsali don har ta fara tausayin Hassana saboda sanin shu'umancin Saratu. Saratu ta ce, "Ina ƙudan yake ballantana romansa, wannan ai loma ɗaya ce." Suka kwashe da wata dariya, suka gama shirya ɗakin, suka zo shiga kicin. Hassana ce, "Ku dakata, ni fa bai ce mini kina da waje a kicin ba." Saratu ta rausayar da kai kamar abar tausayi. Ta ce, "Na sani anti, ai wai san mini waje za ki yi." Hassana ta kira Nura a waya, yana ɗagawa ya ce, "Sun zo?" Ta ce, "Ga su a tsaye, suna niyyar shiga mini kicin. Me hakan yake nufi?" Nura ya ce, "Kamar ya? Zuba kayanta za ta yi mana, ki rage wasu kayan." Hassana ta ce, "Ni babu wani abu da zan rage, na kai su ina?" Ta kashe wayar, ya kira ta ta ƙi ɗagawa. Saratu ta kira shi, yana ɗagawa ta ce, "Nura, idan auren nan ba zai yiwu ba, a fasa mana." Ya ji kamar ta caka masa mashi, ya ce, "Kamar ya? Ki yi haƙuri, don Allah ga nan zuwa gidan." Ta katse kiran, suka shige ɗakin da suka yi jerin suna ta firarsu. Hassana tana zaune tana kallon ikon Allah, sai ga Nura ya shigo gidan kamar an jefo shi, tun daga tsakar gida yake ƙwala mata kira, "Ke Hassana, ke Hassana." Ta yi banza da shi, ya ƙaraso yana cewa, "Hassana, me kike nufi ne? Menene haka?" Ta ce, "Ta ya za a ce ta zuba kayanta a kicin? Ka ga fa, kar ka kore ni." Ya ce, "Idan an kore ki, ya za ki gidanki ne? Na ce ki rage kayanki ta saka nata." Su Saratu suka fito suna gaishe shi, ya washe baki yana amsawa, ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri, za ta kwashe." Hassana ta shiga ɗaki ta saka hijabi, ta ɗauki wayarta da jaka, ta fito tana cewa, "Idan ka ga dama ka fitar da duka kayan daga gidan." Ta fice. Nura ya yi tsaki yana cewa, "Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Wallahi haƙuri kawai nake yi." Saratu ta ce, "Idan da matsala fa, sai a haƙura, ni ba na son tashin hankali." Ya ce, "Babu wata matsala wallahi, kin ga shiga ki fito da duk abin da kika ga ya tare miki waje, ki saka naki." Ya ƙarasa ya shige kicin ɗin. Ta shiga ta cire hijabi ta ɗaura wa ƙugunta, ta shiga matsar da kayan Hassana tana ɗora wasu kan wasu.
Ta jera nata da ba wani yawa ne da su ba, ta ce, "Idan da ta yi haƙuri ma, kayan nawa ai babu yawa, kuma ni ba baƙuwar zafi ba ce." Nura ya ce, "Ki ƙyale ta, daidai nake da zamaninta ai." Ya rufe gidan ya raka su bakin titi, suka hau babur suka tafi, yana jin haushin Hassana da rainin da ta yi masa. Ita kuwa Hassana kai tsaye gidansu ta tafi, tana shiga ta fara kuka. Mama ta ce, "Me kuma ya faru? Ina yaran?" Sai da ta isar mata da abin da ke faruwa, sannan ta faɗa mata yadda aka yi. Mama ta ce, "Haba Hassana, sai yaushe za ki gane halin maza? Kamar yau aka fara miki kishiyar? Shi fa namiji idan ya tattago aure ki saka a ranki, za ki ga komai. Da ki ga komai, da sai ki matsar da kayan, ki ga ƙarshen gudun ruwansu. Su yanzu dama burinsu ki bar gidan. Sai ki ba su waje su sakata su wala. Yanzu duniya sai ta ta zagin ki, ana cewa kishiya ta kore ki. Menene amfanin haka? Tashi za ki ki koma, don abin kunya a ce kin dawo gida ana gobe ɗaurin auren mijinki. Wancan auren da ya yi, ya ya ƙare? Wannan ma idan kika yi haƙuri za ki ga ƙarshensa. Ke dai ki jingine shi a gefe, ki kama 'ya'yanki, ki rungume, ki ta kula da su." Don dole ta saka ta ta koma tun a lokacin. Da ta shiga kicin ɗin ta ga yadda aka yi wa kayanta, ta share hawaye, ta fitar da su ta kai ƙarƙashin gado, kuma ta saka a ranta za ta zuba musu ido ta gani. Washegari aka ɗaura auren Nura. Wannan karan Hassana cewa ta yi ba za ta gayyata kowa ba, don haka ita kaɗai ta wuni a gida. Sai bayan isha'i aka kawo amarya da tsirarin mutane, kai tsaye ɗakinta suka kai ta. Hassana tana daga ɗaki tana jiyo habaice-habaicensu, zuciyarta ta kumbura kamar za ta fashe. Duk yadda ta so ta cire kishin Nura a ranta sai ta kasa. Amarya ta sha magungunanta ta yi mankas, don saitin amarya ta siya, babban saiti na maganin Surayya dai. Jiran ango kawai take yi. Nura ya shigo yana ta washe baki. Ko ɗakin Hassana bai shiga ba, ya shige wajen amarya. Sai da suka gama komai da komai. An zo inda amarya take fatan a zo, tunda abin da ya kawo ta kenan. Sannan Nura ido ya raina fata. Tun a ranar ya san ya ɗebo ruwan dafa kansa. Buƙatar Saratu ta fi ƙarfin shi, nesa ba kusa ba. Haka dai ya dinga daurewa, yana yin yadda ta so. Dare ɗaya har ya jigata. Ita kuwa har ta fara jin haushin shi da tunanin anya ba ta yi asarar kuɗinta da lokacinta wajen auren wannan ba kuwa. Washegari da safe Hassana ta tashi ta shirya yaranta suka shirya ya ta shirya yaranta, tana jira ya fito ya kai su makaranta. Ta ji shiru, ta kira shi a waya, ta ji ta a kashe, ta kwafa wai har ƙarfe 7:30 bai kunna wayar shi ba. Ga shi ango. Shi kuwa yana can yana baccin gajiya, bai ma san gari ya waye haka ba. Ta fita ta kai su makaranta da kanta. Dama yana raka su ne kawai a adaidaita sahu, tunda har yanzu bai sayi babur ba. Da ta dawo ta gyara falo, ta zauna ta hakimce tana jiran ganin sanda za su fito. Sai wajen ƙarfe 9 sai ga Saratu ta fito da wata 'yar iskar riga iya cinya. Ta yi wa Hassana kallo ɗaya ta wuce kicin. Babu jimawa kuma Nura ya fito ya shiga banɗaki. Ba ta jima a kicin ɗin ba ta fito ta shiga ɗaki, ta fito ɗaure da tawul ta shiga banɗaki. Hassana ta zuba wa sarauta Allah ido. A ranta kuma tana mamaki da tunanin dole fa ta yi wa tufkar nan hanci. Suka fito tare suka shige ɗaki. Babu jimawa ta fito ta koma kicin ɗin. Ta ɗan daɗe kafin ta fito da faranti ɗauke da abubuwan da ta dafa. Ta zo ta ajiye a falo ta koma ɗaki. Lokacin Nura yana falo cikin shirin fita ya ce, "Hassana, da kin ɗan ba mu waje za mu karya." Saratu ta ce, "A'a masoyi, ban san ka da rowa ba. Ta sauko mu ci mana." Hassana babu wanda ta kula. Suka gama cin abinci ta tattara kaya ta mayar kicin, sannan ta yi ɗakinta tana cewa, "Sai ka shigo."
Har wani kashe masa ido take yi, gabansa ya faɗi kamar bai gane nufinta ba. Ya ce, na shigo ina? Aiki fa zan tafi. Ta ce, idan ka kunna wayarka za ka ga saƙo daga oganka. Na nema maka hutun kwana 3 kuma ya baka don mu ci amarcinmu yadda ya kamata ko? Ya yi wani yaƙe ya ce, tabbas haka ne. A zuciyarsa sam bai so haka ba. Daren jiya kawai ya raina kansa. Me take nufi da kar ya fita? Zai shiga ɗakin Hassana. Ta ce, ina da magana. Ta shige ɗakinta. Ya bi ta yana haɗa gira da jiran da me kuma ta zo. Hassana ta ce, Baban Salim, ka yi aure, Allah ya sanya alkhairi. To sai dai akwai wasu lamura da na fara gani tun daga yau wanda ba zan lamunce su ba. Da mamaki ya ce, me kike nufi? Wato ke dai ba kya son zaman lafiya ko Hassana? Matan nan ba ta kula ki ba. Dole, dole sai kin tado da fitina. To ita dai fitina a kwance take. Allah ya la'anci mai tada ita. Ta ce, kai da matarka ne za ku tashe ta. Ya ce, da muka yi me? Ta ce, ina kallo fa tare kuka shiga wanka. Sannan ga wata rigar bacci da take fitowa da ita. Ka san ina da 'ya'ya. Ni ba zan so abin da zai taɓa tarbiyyarsu ba. Yanzu inda a gabansu kuka shiga wankan nan tare, alhalin su ba su saba ganin haka ba. Wane irin tunani ne zai zo kansu? Wace amsa zan ba su ranar da suka tambaye ni me hakan yake nufi? Sannan ba zai yiwu yarana su dinga kallonta kusan tsirara ba. Wannan ba tarbiyya ba ce. Don haka ku gyara. Har zuciyarsa ya yarda maganarta tana kan gaskiya, amma ya haɗa rai ya ce, wannan gargaɗi ne kike yi mini kenan saboda tsabar raini ko? Ta ce, gaskiya ce dai, kuma idan ban ga canji ba zan ɗauki matakin gaggawa. Saratu da take laɓe tana jin su ta jinjina kai a ranta tana cewa, lallai wannan matar sai na shirya mata. Nura ya fice daga ɗakin ransa a ɓace ya kuma kasa faɗawa Saratu. Ita kuwa ta yi kamar bata ji ba. Sai dai fa bai sake yarda sun shiga wankan tare ba. A ƙage ya yi kwana 3 a ɗakin amarya. Ya gaji da wannan halin nata. Duk iya ƙoƙarinsa sai da ta ƙure shi. Har Allah Allah yake kwananta ya ƙare, ya koma ɗakin Hassana ya huta na kwana 2. Sai da Saratu ta gane yadda Nura ya matsu ya bar ɗakinta. Hakan kuwa ya ɓata mata rai sosai. Ranar da daddare suna falo da Hassana har da yaran. Saratu ta fito ita ma ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana yatsuna fuska ita kaɗai. Hassana tana jin haushin ta zauna mata a falo a kan kujerunta komai nata kuma ta dinga yi mata kallon raini. Nura ya ce, ya dai masoyiya, ko dai har kin fara kewata ne? A ranta ta ce, kewar ragwanta dai ko? A fili kuma ta wani shagwaɓe ta ce, eh wallahi, na san yau zai yi wuya na iya bacci. Saɓanin kai za ka sha baccinka hankalinka kwance da uwar gida. Ya ce, haba wane ne? Wallahi, wallahi biki ji yadda jikina ya yi sanyi ba. Ji nake dama yau ta koma jiya. Hassana ta ga rainin hankalin ya yi yawa a gabanta. Nura yake ci mata fuska. Ta ce ai kar ku wani damu. In dai ni ce na bar muku kwanana duka. Duk sanda kuka gaji da juna ka dawo. Ta tashi ta shige ɗaki. Nura da ƙirjinsa ya yi wata irin bugawa. Da sauri ya miƙe yana kiran Hassana. Zo ki je, ni fa ba da wata manufa na ce haka ba. Domin ya lura idan bai yi da gaske ba sai Saratu ta shanye masa jinin jikinsa. Saratu da ta ji daɗi sosai ta ce, haba dai masoyina, ko dai da gaske ka gaji da ni ne? Kai da za ka yi farin ciki? Ya wayance yana cewa, a'a fa, wai damar kar ta ga kamar ban yi mata adalci ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Mun gode.